Jiya Asabar. Kafin wannan, 'yan bindigan sun taɓa sace ɗan majalisar suka tsare shi har sai da aka biya kuɗin fansa. Wasu gugun 'yan bindiga sun mamaye garin Gurami, garin su Ibrahim Aminu Gurami, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakori a majalisar dokokin Katsina, inda suka sace matarsa da 'ya'yansa biyu, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Hakan na zuwa ne kusan shekara ɗaya guda bayan da aka sace ɗan majalisar da kansa kuma aka tsare shi na tsawon kwanaki har sai da aka biya kuɗin fansa. 'Yan bindigar sun zo ne akan babura da motoci misalin ƙarfe 8 na daren ranar Asabar, inda suka tsare hanyar Funtu'a zuwa Katsina na mintoci yayin da ake ƙoƙarin sace iyalan ɗan majalisar a gidansa, in ji wata majiya. Wata majiya da ta zanta da Muhammad Gurami ya ce, nan da nan bayan sallar insha muka fara jin harbe-harben bindiga a cikin garin. Kafin mu ankara sun riga sun mamaye muhimman hanyoyin garin don gujewa duk wani yunkuri da mazauna yankin za su yi don daƙile harin nasu. Suka tafi kai tsaye zuwa gidan mai martaba, kuma suka tafi da matarsa da 'ya'yansa biyu. Ya ƙara da cewa a yayin garkuwar, 'yan bindigan sun raunata wani Abdulmimun Ubaidu. Mazauna garin da 'yan banga a yankin sun fara bin diddigin lamarin. Wani babban jami'in tsaro wanda ya nemi a saka sunansa ya bayyana cewa an tura jami'an tsaro zuwa wurin da lamarin ya faru da kuma majalisar a ranar Asabar, in ji rahoton Punch. Jami'in ya ce, mutanenmu sun kasance a can Gurame tun ranar Asabar, kuma tuna aka fara gudanar da bincike don gano waɗanda aka sacin su uku. Ba a samu jin ta bakin mai magana da yawon rundunar 'yan sandar jihar Katsina ASP Gambo Isa ba, yayin da layukan wayarsa ba sa shiga. Kafin harin na jiya a makon da ya gabata, daren 20 ga watan Agusta, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun mamaye garin Bakori kuma sun sace Alhaji Amu da 'ya'yansa biyu mata da kuma kanin hakimin Bakori Idris Sule Idris. Har zuwa lokacin da wannan rahoton, waɗanda abin ya ritsa da su suna tare da masu garkuwa da mutanen. Yankunan ƙaramar hukumar Bakori, Funtu'a da Danja suna cikin yankunan da ake fuskantar hare-haren 'yan bindiga a watannin baya. 'Yan ta'addan sun shafa sama da shekaru da dama suna hargitsa garuruwan makwabtar Faskari, Kankara, Sabuwa da Dundume, waɗanda ya haifar da gagarumar hijira daga mazauna yankin zuwa wasu yankuna. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun